Gwamnatin Burkina Faso ƙarƙashin Captain Ibrahim Traore ta ba da sanarwar sakin sojojin Najeriya mutum tara da matuƙa jirgi mutum biyu da jirgin Najeriya da ta tsare sakamakon saukan gaggawa da jirgin ya yi. Daman shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin Najeriya sun yi kira ga gwamnatin Burkina Faso da ta saki jirgin, cewa ba daga Benin suke ko leƙe asiri suka zo ko wani tashin hankali ba, kuma dokoki ne na Civil Aviation Authority, wato harkoki na yawo ko tashin jiragen sama na duniya, duk sanda jirgi ya samu matsala zai sauka a filin jirgin da yake kusa da shi. Haka doka yake. Ko na Burkina Faso ya samu matsala, in sun zo wucewa zai iya sauka a Abuja, zai iya sauka kai in akwai filin jirgi a cikin villa shine kusa da jirgin, zai iya sauka a nan, ba laifi ba ne. Haka dokokin duniya yake. To su kasan Burkina Faso sun nuna rashin jin daɗin su da sauransu, amma gwamnatin Najeriya ta yi kira a da gaggawa a sake su, wanda na ga labarin nan a jaridan Sahara Reporters. Ina ƙara bi in tabbatar da gaskiyar labaran a sauran jaridu ko kuma kafafen yada labarai. A Sahara Reporters na gani yanzu ba da daɗewa ba cewa an saki sojojin Najeriya. Muna fata Allah ya sa rigiman ya zo ƙarshe, ba wani tashin hankali. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ku follow, ku like, ku share page na Facebook da TikTok ma mu Yusuf Bamali. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar da kuna na muku bidiyo ta wannan bawan Allah, ta wannan dan Najeriya din. Wannan wata sabuwa ce da zafi zafinta. Ya buɗe baki ya ce Bola Ahmed Tinubu bayan ya ba da sanarwar cewa shugaban ƙasar Burkina Faso da ya kama mashi jirgi da sojojin shi guda 11 ya sauri ya sako su. Ya buɗe baki ya ce kuma yanzu ma maganar da ake an sako su. An sako wannan jirgi da sojojin da Burkina Faso ta kama guda 11 na Najeriya. Ya buɗe baki ya ce a gidan jaridar Sahara Reporters na Najeriya ya samu wannan labari, bayan kuma ba gaskiya bane ba. Shugaban ƙasar Burkina Faso ba ya da damar da zai saki wannan jirgi da wannan sojawa na Najeriya wanda ya kama shi kaɗai, sai da sa hannun wasu masu gidajen shi Turawa, sai da sa hannun shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, da sa hannun kuma shugaban ƙasar China, da sa hannun kuma shugaban ƙasar Koriya, mahaukaci da sarƙa kenan, sai da sa hannunsu kuma da sa hannun Mali da Niger. Kuma wannan jirgin idan za a sake shi, ba lalle bane a sake shi kwanan nan ba, sai an gama binciken jirgin za a saki wannan jirgin. Kuma ba wanda zai ga maka ga ranar za a saki wannan jirgin. Kuma duk ranar da aka saki wannan jirgin, gidan jarida na Burkina Faso su za su fito su ce sun saki wannan jirgin, kamar yadda suka fito suka ce sun kama jirgin Najeriya da sojojin Najeriya guda 11. In dai ba gare suka samu labari ba, to duk inda ka ka samu labari a gidan rediyo ƙarya ne. Amma gidan jarida Burkina Faso, in dai su ne suka wallafa, to gaskiya ne. Dan aboki na, wannan bidiyon da kai sauri ma ka goge ta. Wannan bayanin da ka bada ba gaskiya bane ba. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi hira da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya ce dan bai sa wannan jirgin ma ya biyo ta sararin samaniya Burkina Faso. Wa'ansu sun ba da labari sun ce zai tafi Benin, kuma ƙarya ne. Jirgin daga Benin ya taso kuma ya biyo ta ƙasar Cote d'Ivoire. Da ya biyo ta ƙasar Cote d'Ivoire kuma ya biyo ta ƙasar Ghana. Da ya biyo ta ƙasar Ghana sai ya biyo ta wajen yankin Burkina Faso. Nan ne jirgin sai ya tsaya, ya nuna kamar ya lalace jirgin. Za su sabkacin ƙasar Burkina Faso a gyara shi. Sai sojojin ƙasar Burkina Faso suka yi sauri suka sauke wannan jirgin da tsinin bulat ɗin bindiga. Kun ji gaskiyar magana. Kuma da ƙarshe shugaban ƙasar Najeriya sai ce wannan jirgi nashi zai tafi ƙasar Portugal ne domin a ƙara ma sojojin Najeriya training. Zai tafi ne bi ta nan wurin. Sai shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce ma Bola Ahmed Tinubu, dan me yasa to wannan jirgi da zai tafi ƙasar Portugal dole sai ya biyo ta wajen yankin Burkina Faso, kuma ya aka yi ba a sanar da su ba? Bola Ahmed Tinubu dai yana ce yana kame kame. Yanzu ina son sanar da ku mutanen Najeriya, ƙarya ba ta ci yanzu. Wasu 'yan gwagwarmaya na Najeriya ba sa tsawa su faɗi gaskiyar magana. Yanzu idan ɗan Najeriya zai gaya maka magana 10, da wuya ne za ka samu magana biyu ta ƙwarai. In ma ka samu magana biyu wadda ita ce ta gaskiya, ragowar magana takwas ɗin da ƙarya ce.
To yanzu masu ilimi na duniya sun shigo cikin wannan case ɗin na tsakanin Burkina Faso da Najeriya akan wannan sojojin da aka kama da wannan babban jirgin na Najeriya da aka kama. Masu ilimi sun shigo cikin wannan yanayi. Kuma ƙasar Portugal ta ce ƙarya ne. Ta ce ma shugaban ƙasar Najeriya ita ba ta da labarin shugaban ƙasar Najeriya zai turo jirgi tare da sojawa. Shugaban ƙasar Portugal haka ya faɗa, ya ce su ba su da wani labarin cewa wani jirgi na Najeriya zai taso ya zo ƙasar Portugal domin su koya ma sojojin Najeriya training. Suka ce su ba su da wannan labarin, ba a sanar da su, sun ce ƙarya ne. Sun ƙaryata da shugaban ƙasar Najeriya. Kenan kun gaskiya ta fito. Wannan jirgi na Najeriya wanda aka sauke a cikin ƙasar Burkina Faso ya zo ne leƙen asiri a cikin ƙasar Burkina Faso. Allah ya sa kuma sojojin ƙasar Burkina Faso sun ankare, sun kama wannan jirgi da kuma sojojin Najeriya guda 11. Kun ji labarin da na to muku da shi kenan, labari mai kyau. Amma bidiyon da na dora muku ta wannan bawan Allah, dan magana da ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. A yi min liking ɗin wannan bidiyon, a yi share ɗinta domin 'yan uwa da abu na arziki su amfana. Na bar ku.